Gari?
Lafiya lau. Ka dawo lafiya?
Ya kalau.
Ya aka me labari?
Allah ya ba labari. Na da na tarar da kai har yanzu shi. Tunda na da dai har yanzu dai maganar nan shiru ko? Anya na ko za ta dawo daga garin?
Dawowa mana, za ta dawo mana.
Amma har yanzu shiru, ko gurin umman ta kaje kai ta ce maka za ta dawo, za ta dawo, amma ba ta dawo ba har yanzu. Anya ba za ka bi shawarar umma ba kuwa? Ka koma gurin Lami ɗin?
Da Allah tsaya da Allah. Kar ka sake min wannan magana, ka ji ko? Ita ma maman nawa da kaga na yi shiru na raga mata saboda ita haife ni. Amma wallahi duk wanda zai shiga tsakanina da Nana, wallahi sai mun rabu da shi har duniya ta nade, ko kallon shi ba zan ba. Ko dan tafiyan ka ganin gidan ne cirani zaka kanka ya juye zaka ka gaya kai da kake bani shawaran arziki da.
Ma ka san dai ai dole in gaya ma.
Da Allah tsaya, kar ka sake mun, ka gane ko? Ka mai da hankalinka. Ni na ko har birnin sai in bi ta wallahi mu.
Haka haƙuri. Kira Allah ba ka haƙuri.
Ki haƙuri. Ni ban san haka wulaƙancin za a miki ba.
Ai kai zan ba mu haƙuri yalla.
Ba haka ba.
Ai dama wannan abun nake gudu ya faru kuma gashi ya kasance.
To yanzu ya kake gani za mu yi?
Wallahi ni ban san yadda za a yi ba. Sani ba. Kin haƙura. Na dama har kina da wannan yancin da zaki faɗi wannan? Ai sai dai mai fatan shi Allah ya sa da kansa ya ce ya haƙura. Ko kuwa?
Ki haƙuri na. Ki share ido. Allah ke mana maganin dukkan abin da ya
Ina so.
Ki shiru da idon ki ne dai kin ji ko?
Wato Umma, dama kin sa in kawo ta ne don ki wulaƙanta ta?
Yarima, cewa kai fa in taimaka maka. Ni kuma na ga babu inda zan bi in taimaka maka illa in ga na yi ƙoƙarin na raba ka da al'amuran yarinyar nan. Ita ma kuma tun kafin ta je tana yaɗawa a gari tana cewa za ta auri ɗan sarki. Shi ne na yi wa tufkar hanci.
Ba komai. Ai ranka ya zai dawo gobe. Wallahi zan gaya mishi kuma na san shi zai dan aure ta.
Ta yawo kyau take ba ta farko.
Allah shi taimake ka. Allah shi kiyaye ka. Allah shi taimake ka. Dan sarki jikan sarki. Kakanka yayi sarki, ubanka yayi sarki, yanzu kai muke jira kai. Allah shi taimake ka. Yalla bai ne yake kira. Allah shi taimake ka, yana babban falo. Allah ya kiyaye ka. Allah shi taimake ka.
Yarima, kar ka tafi, muna son magana da kai. Mahaifiyarka ta gaya mini kan yarinya da ka kawo ka ce za ka aura. A tafiyar da muka yi, mun yi magana da Sarki Sa'ad cewa ‘yarsa Nasara ita za ka aura.
Godiya yake.
Ba shawara ba ce, umarni ne daga mai martaba.
Ka sani, idan ni har ni na haife ka, 'yar Sarki Sa'ad za ka aura. Abu ɗaya da za ka yi wanda zai ɓata min rai shine ka ci gaba da zuwa wajen wannan yarinya.
In ban da kai Yarima, ina kai ina auren 'yar gidan matsiyata? Ko matsayinka baka dubawa?
Allah ya taimaki sarki. Ai dama ku ne mafi cancanta ku zaɓa masa matar da zai aura. Allah ya taimake ka.
Tashi ka ban.
Godiya yake.
Tashi a zai zo.
Godiya yake. Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau.
Isa da kyau masoyin Allah.
Gyara. Ranki shi daɗe. Abinda nake ganin yafi yarinyar nan a kama ta a kai ta bayan gari kawai a kashe ta, Allah ya taimake ki kawai shi ke nan a huta.
Kwarai kuwa, Allah baki nasara.
Allah shi taimake ki. Babu yadda za a yi a ce ɗan talaka, talaka jinin talaka izo ya auri yarima. In aka samu ƙaruwa fa yaron ya zama ɗan sarki kenan, ya zama sarki. To kada a sake a haɗa dangin talauci da arziki ba ɗaya ba ne. Ranki shi daɗe, a kama yarinyar nan a je a zabba ta. Ranki shi daɗe, a zauna lafiya.
Ba za mu yi haka ba. A matsayinmu na manya kuma musulmai, bai kamata a ce mun ɗau hukuncin kisa a kanmu ba. Ni dai yanzu na ba ku wuƙa, na ba ku nama. Ku je ku aiwatar da duk abin da kuka san ya dace a yi, amma ban da kisa.